لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, da wannan safiya ta Talata, 16 ga watan Shaban, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta yi daidai da 30 ga watan uku, miladiya 2021, cikin wannan babbar mu'jiza ta Annabi alaihi salatu wassalam, Alƙur'ani, kuma muna cikin wannan sura, Suratul Ahzab, surar da take daɗa bayyana mana kima da daraja da ƙadari na Sayyidina Rasulullah Daman dai shi manzo Allah shine alƙibla, abar dubawa, abar girmamawa.
sallallahu alaihi wasallam.
Cikin aya ta 53 mun ji yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake kiran muminai cewa hatta shiga gidan Sayyidina Rasulullahi an sa musu doka, an sa musu tsari, kada su zo su shiga gidan manzan Allah ba tare da an yi musu izinin shiga ba, kuma an musu izinin shiga ɗin ma in sun ci abinci su tafi. Sakamakon waccan walima ta auren Sayyida Zainab binti Jahsh, wacce Annabi alaihi salatu wassalam Allah ya aura masa aure da ita a fadarsa. Wannan walima da ya yi, ya gayyaci sahabbai walima, kuma bayan sun ci abinci suka zauna suka ƙi tafiya har Annabi ya kai ya kawo ba su tafi ba. Shi ko Allah ba zai bar hakan ba. Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya wa sahabbai jagororin namu cewa kada ku sake shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai dai idan an yi muku izini zuwa abincin da an riga an gama dafa shi, ba wai ku je ku jira a dafa ba. Shine ghaira naziri na inahu. Yace amma idan an kirawo ku bayan an gama maganar abinci, to sai ku shiga gidan manzon Allah. Amma fa da kun gama cin abinci, to kowa sai ya tafi sha'aninsa cikin lamarinsa. Kada ku tsaya kuna ɗebe kewa da hira a cikin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abun ku da ya faru, yin hakan ya ɗan sa manzon Allah ya ɗan ji ba daɗi. Mu kuma ba ma san Annabi ya ji ba daɗi duniya da lahira. Annabi bai ji daɗin wannan abin da kuka yi ba, kuma gashi yana jin kunyar ku, shi ba zai iya gaya muku ba. Shi kuwa Allah ba zai ƙyale ku ba. Dan shi kadai yake dubawa. Shine muhallin nazarin lahi alal haqiqati, shine gurin duban Allah. Yace Allah ba zai ƙyale ku ba sai ya gaya muku wannan. Saboda haka daga yanzu ma maganar shiga gurin mata manzo Allah an ma sa hijabi kawai. Ko tambaye su za ku tambaye su ta bayan tsari. Ba gaba da gaba ba, ta bayan hijabi. In za ku tambaye su fatawa ta addini ko wani abu na rayuwa, ku tambaye su ta bayan tsari, aka sa ma hijabi. Wato hijabi kamar yadda muka yi magana, tsari ko dai na sutura ko na ɗaki ko wani abu da yake an sha makance su. Ya ce yin haka a cikin matayen manzo Allah shine yafi tsarki gare ku, ku tsarkin zuciyarku shine mafi aula a haka, shine yafi tsarki ga zukatan ku ku sahabbai da kuma zukatan su matayen manzo Allah din. To sai muka kawo kissan nan ta maganar Talhatu dan Ubaidillahi, wani sahabi ne ba ɗaya daga cikin wanda aka ba su aljanna ba, wanda sunansa Talhatu dan Ubaidillahi, wanda sunansa ya yi daidai da sunan wancan sahabi da sunan mahaifi da sunan ƙabila, amma ba wancan sahabi ne ɗaya daga cikin mutane 10 al'asharatul mubasharuna bil jannati ba. Shi ya kalli sai da Aisha yake cewa ko da bayan wafatin manzo Allah, in ta Allah ta kasance shi yana ganin yana son sai da Aisha. Wannan azuci ya riya haka, amma sai da Allah ya kwankwashi lamarin. Shine Allah ya ce bai dace a gare ku ku cutar da manzo Allah ba. Riya wannan da kuka yi a zuci cutarwa ce ga manzon Allah, kuma bai dace ku auri matayen manzon Allah ba bayan wafatinsa har abada, dan shi ba mutuwa yi ba. Domin al'amarin manzon Allah al'amari ne mai girma. Riya wannan abin da kuka yi a zuci gaskiya abu ne mai babba, ku nemi gafara ga Allah.
Inna zalikum kana inda Allah aziman, wannan abin babba ne a gurin Allah. Wannan ce ta sa Alatu dan Ubaidullahi ya shiga cikin taitayinsa, ya ji tsoro. Saboda haka sai da ya yanta bayi guda 60, wanda idan ka duba kafarar kisan kai, yanta ba baiwa ake, wuyayi, yanta wuyayi ake, ko namiji ko mace, ɗaya kawai ake yantawa. Yanzu wannan riyawar da ya kwatankwacinsa kamar ya kashe mutum 60 ne, kwatankwacinsa kamar ya kashe mutum 60, domin sai da ya yanta bayi guda 60 saboda Allah ya yafe masa. Ba da baki ya faɗa ba fa, ba wani ya je ya gaya ba, a riyaye kawai in annabi ya bar duniya zai aure sai da Aisha. Halar annabi sallallahu alaihi wasallama taka tsantsan ake da ita. Halar sayyidina Rasulullahi taka tsantsan ake, sai dai girmamawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai da ya ba da bayi 60 saboda kafara, sannan ya aikin haji tun daga Madina zuwa Makka, daga Madina zuwa Makka sai da ya sawu 60, a sawu 10, saboda kilomita 420 ne kamar yadda muka faɗa. Sai da ya je kaga 800 kenan da 40, sai da ya shafe kilomita 840 sau 10 a rayuwarsa, saboda neman kamun kafa Allah ya yafe masa daga wannan abun da ya riya a zuci. Halaran manzo Allah ke.
Sallallahu alaihi.
Annabi da girma yake. Saboda haka shi sa jagorori na kirki kullum suke kama hannun bayin Allah, suke gaya musu annabi ba wasa ba ne. Kai mutum ka sani annabi ba wasa ba ne. Idan kafiri an kira shi ya shiga musulunci, to musulmin kuma a dinga cicciɓa shi tafi imani, muminin a dinga cicciɓa shi kullum ya tafi muƙamul ihsani, a gaya masa girman annabi. Annabi ba wasa ba ne, ka sani annabi ba wasa ba ne. Aikin haji 10 yayi, sannan ya bayar da dawakai 10 da kayan komai na tsara su a fita yaƙi. Ya ce na ba da wannan dan Allah, ko Allah zai gafarta min abin da ne tunani a cikin zuciyata. Annabi ba wasa ba ne. To shine abin da karatun da muka kwana a cikinsa. Mu dai musulmi wanda sani wannan babbar halitta, wannan babbar shaksiya, muminai mu sani, mu tafi ihsani, mu dinga huduri ga sayyidul wujudi, hidima ga janibinsa sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce haka Qurtubi ya kawo hadisi ne daga Abdullahi dan Abbas. Shi wannan mutum da ya kira Talatu dan Ubaidullahi wani Dalhatu ne fa, muna da maimaitawa. Da wannan abu ya afku, to sai da ya tafi zuwa Makka kamar yadda dai karatu ya riga ya gabata, saboda Allah ya kankare masa wannan zunubai. Saboda lamarin annabi ba wasa cikin lamarin halaran manzan Allah. Haka ya kawo shi a cikin Jami'ul Ahkamil Qur'ani, juz'i na 14, shafi na 228. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To Allah tabaraka wa ta'ala dangane da shiga gidan manzo Allah, mun ji ya kafa doka shigar sahabbai da hijabi ga matan manzo Allah za su yi da sauran mataye. To waye zai shiga gidan manzon Allah da izinin Allah wanda babu laifi? Ko su matayen manzo Allah din, yaya Allah ya tsara musu rayuwa dangane da waɗanda za su shiga cikinsu? Sai Allah ya ce la junaha alaihinna, yanzu ya halatta a gare su, ba laifi ba ne dan sun tattauna a cikin ɗakunan nasu ko a cikin gidajen nasu, fi aba'ihinna, in iyayensu ne, ba laifi iyayensu su shiga. Shi mutum ba laifi ba ne ya kai wa ‘yarsa ziyara, ya je ziyarce ta a gidan mijinta, su tattauna abubuwan da suke ciki na rayuwa, ta gaya masa matsaloli, ba laifi ba ne. Kwanan can wasu 'yan jaridu sun mun magana cewa me hukuncin zuwa ainihin iyaye ga gidajen 'ya'yansu, wanda wasu in sun aurar da su kawai sai su ƙyale abun, ba ma sa zuwa. Shine na ce ai annabi sallallahu alaihi wasallama yana zuwa har gidan sayyida Fadima ya ziyarce ta sallallahu alaihi wasallam. To nan ma su mata manzo Allah, Allah ya ce babu laifi dan ainihin iyayensu sun je musu, ba laifi ba ne. Shine fi aba'ihinna. Nisa'un nabi sallallahu alaihi wasallama yajuzu lahunna, inji shawul Islami. Mai kallon mu yanzu kai zai mana cikin dai wannan tafsiri fi riyadu tafsiri, wanda yake tafsiri ne na Maulana Shehul Islami wasu Sa'adatul Anami. Kuma ka iya kallon mu yanzu kai tsaye a shafin Shura ko shafin M Aminu Mai Diwani TV, ko shafin Zawiyar Malam Aminu Mai Diwani, ko shafin Aminu Mai Diwani, wanda suke tarawa a shafin YouTube, wanda suke samu a manhajoji na isar da saƙon manzo Allah kamar WhatsApp, kamar Telegram da sauran duk waɗanda suke nasharawa. Allah haɗa mu cikin ladan, Allah haɗa mu cikin ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehul Islam ya ce nisa'un nabi sallallahu alaihi wasallam yajuzu lahunna an yakshifna alhijaba an aba'ihinna. Su mata manzo Allah ba laifi ba ne dan iyayensu sun gansu ba a cikin hijabi ba, ba laifi ba ne saboda iyayensu ne. Wala abna'ihinna, ko kuma ƴaƴayensu, shine ƴaƴayensu wato wala ikhwanihinna, ko kuma ƴan uwansu, ƴan uwan nan nasu shaƙiƙai ko li abbai ko li ummai. Abinda ake kira shaƙiƙai waɗanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, li abbai waɗanda suke uba ɗaya, li ummai wanda suke uwa ɗaya. Babu laifi dan sun gansu ba a cikin hijabi ba. Wala abna ikhwanihinna, babu laifi dan ƴaƴan ƴan uwansu sun je gurinsu. Ƴaƴan ƴan uwansu, ɗan uwan nan shaƙiƙi ne ko li abbi ko li ummi, to waɗannan ƴaƴan dan sun je gurinsu to ba laifi ba ne. Wala abna'i akhawatihinna, ko ƴaƴan ƴan uwansu mata, ƙanwarki ko yayarki shaƙiƙiya ko li abiya ko li ummiya tana da ɗa dan ya je ziyara gurinki to babu laifi. Matayen manzan Allah ake gaya wannan, amma kullum muna faɗa al'ibratu bi umumin lafazi la bi khususus sababi. Abinda ake lura gamamman lafazi ba wai iyaka dan abin da aka saukar ba, sai dai idan wannan abin an ce keɓantacce ne ga iya manzan Allah da iya matan manzan Allah. Amma a nan ana gaya wa matan muminai ne na duniya, matan musulmai na duniya. Ba laifi ba ne don 'ya'yan ɗan ‘yar uwarki, kanwarki ko yayarki ɗanta ya je gurinki. Wannan ‘yar uwa, uwa ɗaya uba ɗaya kuke da ita, ko uba ɗaya kuke da ita, ko uwa ɗaya kuke da ita, to babu laifi dan ɗanta ya zo gurinki. Shine wala nisa'ihinna. Haka nan mace ba sai ta yi hijabi ba ko ba sai ta tsaru ba dangane da nisa'ihinna. Kaga wannan sai da malamai zai fassaru wannan larabcin na wannan kalmar, sai da malamai, sai an san abin da malamai suka faɗa. Domin a nan Allah ce yayi matan manzo Allah babu laifi dan matansu sun shiga gurinsu, shine wala nisa'ihinna. A zahirin nassin matan matayen manzon Allah, to mace tana auren mace ne? Mace ba ta auren mace ai. Amma Allah ya ce wala nisa'ihinna, ko matayensu sun shiga cikin su, matayensu su shiga cikin su ba laifi ba ne, shine doron nassin. Amma abin da yake nufi wala nisa'ihinna, ko mata ƴan uwansu, wato mata jinsunsu. Shi yasa ko da aiki za a sa na wani bincike ko harkar malaman tsafta ko wani abu a hizba ko wani abu a wani aiki da za a ce ana binciken mata, to mata a wakilta musu mata 'yan uwansu. Ina fata fahimta. Mata a wakilta musu mata 'yan uwansu. Kai namiji ka tsaya a waje, kana da abokiyar aiki mace ta shiga cikin gida, amma kaka shiga gonsansan cikin gidan matan aure, ba daidai ba ne. An gane wannan ko? Yawwa, shine abin da wannan wato yake nufi. Kuma a nan idan mun yi dajiya a cikin mu al'ummar musulmi, so samu ne a ce hatta likitoci, in so samu ne a ce likitoci mata su zai da haƙƙu su duba mata a matsalolinsu. An gane ko? Shine abin da ya fi aula. Likitoci maza in so samu ne a ce ƙasa akwai wadata, babu ƙangi na talauci, a ce likitoci sun wadata, ƙwararrun likitoci, mata su duba mata, maza su duba maza. Sai dai idan abin ya faskara to sai a shiga abdaruratu tubihul mahdurat. Duk da shawar islam ya ce abdaruratu tubihu ba'd al mahdurat. Saboda haka a nan a wannan aya za ta daɗa faɗaɗa, domin shi alƙur'ani fa kamar yadda Bahaushe yake cewa gwargwadon kuɗinka gwargwadon shagalinka, gwargwadon madadin da Allah ya baka, gwargwadon yadda zaka dinga kwakulo hukunce hukunce da istinbadi a cikin ayoyin alƙur'ani da hadisan manzon Allah. Tunda a nan an ce ba laifi ba ne mataye su shiga gurin matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka abin yake a cikin mu'amalat na rayuwa. Mace ce mu'amala da mace ita ce mafi aula. Amma yanzu da yawa za ka samu harkokin ɗaukan ciki, harkokin ganawa da mataye, likitoci ne maza kurin. To kaga nan sai fa da tsoron Allah.
Domin likita ƙwararre shi mutum ne kamar yadda sauran mutane, tunda Allah ce zuyyana linnasi hubbu shahawati minan nisa'i, ita ce matakin farko da Allah ya kawo. In dai ɗa namiji ne, sha'awarsa ta farko ya mace, in ji Allah. Allah shi ya mutum, ala ya alam man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Wata rana ce suna ganawa da wata, in wata bata ƙayatar da shi ba, wata sai ta ƙayatar da shi. In an samu fasiki wajen cewa sai ya binciki cikin mace, wani ma har al'aurar ta yake dubawa ba. To kaga anan lalle musulmai suna da ƙalubale wajen ɗora 'ya'yayensu mataye wajen karatun likitanci. Karatun likitanci a hammu ne a cikin al'umman manzan Allah. Kada mu tsaya gidadanci da shirme. Duk yanda aka yi, mu yi ƙoƙari mu sa namu, mu sa mai la ilaha illallah wacce za ta duba mai la ilaha illallah, misali in hakan ta samu. Kuma ko da ma ba ma musulma bace, a ce mace ta duba mace shi yafi kyau. Ko da likita ba musulma bace ta duba mace, to a shi yafi kyau. Eh, wannan muna gidan sayyidul wujudi Wa haka nan ba laifi suka yi ba su mataye don wasu sun shiga cikin su, wato cikin gidansu ko cikin ɗakunansu, kamar suwa wala ma malakat aymanuhunna, ko bayinsu da suka mallaka, babu laifi dan sun je gurinsu.
sallallahu alaihi wasallam.
Wattaqina Allah, Allah ya ce da matayen manzan Allah ku ji tsoron Allah, wato da matan duniya kenan ake. Lalle tsoron Allah shine jigo. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh inna Allah balighun amra. Tsoron Allah shine jigo a komai. Inna Allah kana ala kulli shay'in shahida. Allah shine shahidi, shine yake dab da dab da kowa. Wato kullum a ɓangaren malamai ana samun saɓani wajen cewa in an ce Allah yana tare da halitta, wasu zai ce bi ilmihi, zai ce bi ilmihi, shi kama yana kan al'arshi, ya ce ai bi ilmihi. To ka taba ganin ilimi ya fake ga wanda mai ilimin ne? To ko Allah tabaraka wa ta'ala sai ke kawo kalmomi na alqur'ani, bayan ya kace da ilmi bi ilmi din, sai ya ce, sai ya kawo kalma ta wakil. Shi Allah shine wakili, Allah shine wakili. Ya ce ni ne wakili. Kaga ba wanda ake wakilta sai wakili. Wani gurin ka ji ya ce muhit bi kulli shay muhit, sai ya ce muhit shi kewaye yake da komai. Wani gurin ya ce shahid, yana a gabansa ake komai. Dai ya kawo irin wannan saboda ilimi ne mai zurfi, tsaya iya abin da ka fahimta. Amma shine shahid, shine wakil, shine muhit. Kai wani gurin ma ya ce ai da in shi kan yana sama da ilimin, sai ce kai wa ma kunna ga'ibina, mu dai ba boyayyu bane, wa ma kunna ga'ibina, mu ba mu buya ba. Sai wani wurin ce huwal awwal wal akhir wal zahiru, shine fili, wal batin kuma ɓoye. Allah kenan, fa diddin bi diddin hayyar al qalba wal lubba. To Allah tabaraka wa ta'ala shine shahidi, la yakhafa alai shay'un, ba wani abu da yake boyuwa gare shi. Fali hadha wala mushawar islami wa sallam ya ce to saboda haka ne ma lamma mata nabi sallallahu alaihi wasallama, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wafati, shi manzon Allah wafati da yayi wafati sallallahu alaihi wasallama, a cikin wafatin manzon Allah akwai hikima, domin duk wani wanda ya mutu matansa ta kaba suke yi, amma matan manzon Allah ba su yi ta kaba ba, saboda manzon Allah hayyun ne, in ta kalamin darin ne ila darin sallallahu alaihi wasallama, matansa ba su yi ta kaba ba. Kuma ya halatta ga duk wasu mata wanda mijinsu ya mutu bayan sun gama iddan nan da takaban nan su yi aure, amma banda matan manzan Allah, saboda shi yana nan. Wannan personality ne na sayyidina Rasulullahi. Jama'a a hazabun fa kenan, eh, suratul Ahzab kenan, eh, ahzabi kenan. Ka dinka jin lamari na girma na sayyidina Rasulullah. Inda wani ya jefa wa imanin ka kura, sai a karkade kura ka gane annabi na daban ne. Mata manzo Allah ba su yi ta kaba ba sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Saboda haka wato kullum wanda suke da ƙaramin ilimi a lamarin ganin girman manzo Allah sai suke kaddara kaman annabi ya mutu. Wane mutum? Alqur'ani duk ya gaya ma wannan, sunnoni na manzo Allah, hadisi duk sun nuna ma annabi sallallahu alaihi wasallama matansa ba su yi ta kaba ba kuma ba su auri kowa ba. Wannan matsayi ne na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Allah ya kara manzo Allah wasila da fadila. Lokacin da manzo Allah ya yi wafati, wadu fina fi baiti Aisha, a ɗakin sai da Aisha aka binne shi. Sai da Aisha ta taɓa yin mafarki, Ta ga wasu watanni guda uku sun fada ɗakinta, sun faɗo cikin ɗakinta. To mahaifinta Sayyidina Abubakar mutum ne mai ilimin fassarar mafarki. Shi Sayyidina Abubakar yana da ilimin fassarar mafarki. Sai take cewa sai na ainihin wato gayawa mahaifina mafarkin nan da nai na ainihin faɗowar watanni guda uku cikin ɗakina. Sai na Abubakar ya ce, ya Aisha, za a binne wasu manya-manyan watanni a cikin ɗakinki. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wafati, wanda a wafatin nan sahabbai sun dugunzuma, sun shiga ɗimocewa. Sai na Umar ma kuwa zare takobi ya ce duk wanda ya ce manzon Allah ya mutu sai na sare shi. Annabi Musa ma ya je sun gana da Allah kwana 40, ballantana Habibullahi Kalimullahi ba sai da suka gana kwana 40 da Allah, ballantana Habibullahi wanda gaba yake da Kalimu, kai gaba yake ma da Khalilu. An shiga cikin dugunzuma. Sai na Abubakar yana can gonarsa, sai da ya dawo ya zo ya shiga gurin manzo Allah ya buɗe shi ya ce ibta hayyan wa mayyitan, kai ka tsarkaka ya Rasulullahi awwalan wa akhiran, hayyan wa mayyitan, lokacin da kake rayuwa ta jiki da kuma lokacin da kake rayuwa ta barzak, tsarkake ne. Shine sai na Abubakar ya zo ya jawo ayoyi, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khala min qablihi rusul, haka innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Di ya jawo yake cewa man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata wa man kana ya abudu Allah fa inna Allah hayyul la yamutu abadan. Sai na Umar ya ce wallahi sai jikina ya sanyi kamar ma ban karanta wannan aya ba. To sahabbai suna ta ganin ina za a kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wasu suka ce a mai da shi mahaifarsa Makka, nan aka haife shi. Wasu suka ce a'a, a ɗauki manzon Allah a kai shi Baitul Maqdis, domin a nan kabarin akasarin annabawa yake, manzanni. Sai na Abubakar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ga hadisin da ya faɗa cewa shi annabi duk inda annabi ya wafati ana ake binne shi, duk inda annabi ya wafati ana ake binne shi. A ɗakin sai da Aisha aka binne manzan Allah. To da aka binne manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai na Abubakar yake cewa da sai da Aisha, wannan ɗaya daga cikin watannin nan naki guda uku kenan da kika gani a ruya, ɗaya daga cikin waɗannan watanni kuma shine fiyayyensu, wa huwa khairuhum sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da sayyidina Abubakar bayan ya hau halifanci shekara 2 sai ya zamana ya yi wafati, shi ma sai aka haɗa shi da sayyidina Rasulullahi a dai ɗakin sai da Aisha ɗin. Shi ma Sayyidina Umar bayan Abu Lu'lu'a ya yi masa rauni da makami lokacin da Sayyidina Umar yake sallah, to raunin ya yi nauyi sosai, sai yake tambayar sai da Aisha ta yi masa alfarma a bashi ragowar wannan guri inda aka binne Annabi sallallahu alaihi wasallam da sayyidina Abubakar, akwai ragowar extra guri wanda ita da sai da Aisha ta yi bukin ɗin wannan guri ne a haɗa ta a ɗakin ta, ga ta ga babanta ga mijinta, ga ta ga babanta ga mijinta. To Sayyidina Umar ya ga wannan rauni kamar ba na tashi ba ne, ya nemi alfarmarta kuma ta baiwa Sayyidina Umar wannan alfarmar wannan guri. Ita kam tana baki a sai da Aisha. Amma da sayyidina Rasulullah da sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar suna guri ɗaya a yanzu. Kaga nan wallazina ma'ahu ta nema fassara, su dai suna tare da manzon Allah. Ma'iyyan nan tana nan min awwal al-amri ila akhir al-amri, ma'iyyan nan. Saboda haka da aka binne sayyidina Rasulullah wa sayyidina Abubakar shi ma yau fati aka binne shi duk da ɗakin sayyida Aisha, aka binne Sayyidina Umar shi ma dai a ɗakin sayyida Aisha kamar yanda yake. Shine wadu fi nabi baiti Aisha. Qalat Aisha, to sayyida Aisha sai take fito mana da wani ilimi a cikin al'umma, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daman ya ce mu riƙi ilimin mu a gurin, mu riƙi rabin ilimin al'umman nan a gurin wannan jayyarinya wadda ta yi karatun shekara 9 a gaban sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Digirin digirgir kenan sai da Aisha ta yi gaba da digiri ko. To shekara 9 Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku riƙi rabin ilimin addinin ku a gurin jayyarinyar nan. To a nan fa za a dinga jin iliman suna fitowa daban-daban, sala-sala daga sai da Aisha. Sai da Aisha ta ce lokacin da aka binne sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a cikin ɗakina, kuntu fi si'atin min amri, ni ina cikin warkajami na in kai in kawo ba komai, annabi ne a ɗakin. To nan ma akwai jarumta, ai ba kowace mace ce za a binne mutum a ɗakin ta ba. Ta nake matan Soyayya za a dinga yi ta buge, "I love you, you are my darling, you are waye." Daga ƙarshe in ya rasu kwana ɗaya biyu ma tana mafarkin sa sai su ce a je a yi mata laya, waye ne mata gizo ne mata badalo, ashe soyayyar ta waje ce. To amma ita sai da Aisha a ɗakin ta aka binne Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Tace kuma a ɗakin nake kwana. Kaji jarima. Tace harka ta nake ta yi ba komai. Fi si'atin min amri, ina cikin wadatuwa cikin lamarina. Atakashafu mata shi ito, in ma na so in yi takashufi, ma'ana tunda ni kaɗa ce, wato in sha iska, shine abin da take nufi, in sha iska, in buɗe gashi na, in yi waye ba komai, tunda ita kaɗa ce a ɗakin sai mijinta. A nan tana nuna mana fa yana raye ne, wadda manzo Allah ya ce a karɓi rabin ilimi a gurinta, ta nuna mana Annabi Muhammadu yana raye. Sai da Aisha kenan, Allah ya ƙara yadda gare ta.
Amin.
Ta ce ina yin harkokina lailan au naharan. Kai mai duban ma cikin wannan tafsiri na firiya da tafsiri, nemo sifili na biyar, jizu'i na biyar kenan, nemo shafi na 80 daidai a cikin firiya da tafsir. Sai da Aisha ta ce cikin dare ko rana, na lailan au naharan, mama ifil bait illa zauji, domin ba kowa a cikin ɗakin nan nawa wa'abi sai babana da mijina, mijina da babana. Shi yasa nake yin takashufi na duk lokacin da na samu dama, saboda babana ne a ɗakin, mijina ne a ɗakin, in ji sai da Aisha. Kaga tana nuna ma suna raye. Kada wani nan gaba ya ce ma ai annabi ya tafi ya a wannan kalmar dama ba a so ma ka saba wa bakinka da istimali da cewa annabi ya mutu, ba a san ka ke faɗa wannan.
Na'am.
Wafati ake cewa.
Na'am.
Shine ladabi a janibin manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wafati ya kamata ka saba wa kanka, saboda akwai kalmomin da dukkan iri ɗaya ne, amma akwai wata tafi wata ladabi. Yanzu kalmar kira akwai zo, akwai yaka. Zo ka iya wa babban mutum haka ko in ma kar taka ya ta kai cewa ana kira ko ana magana, amma dai asalin kalmar zo. Amma kalmar yaka sai yaro ake wa Hausa, kai yaka. To kaga wannan yaro ake wa. To haka in an ce wafati da mautu, yana idilaƙin wafati akan manyan bayin Allah. To babban bawan Allah ko sayyidina Rasulullahi shine bawan Allah, huwal abdu haqqan wal anamu abidu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya wafati, an gane yayi.
No.
Ai mun faɗi wata Hausa kaman mataccen abu, ai akwai gawa, akwai mushi. Ai ba a sakarwa mataccen mutum mushi, eh, amma matacciyar dabba ya cewa mushen rago, mushen ɗan akuya, mushen jaki, an gane yayi.
No.
Amma idan mutum ne, ina ce da waccan gawa ta jaki matacciya, da wannan gawa ta mutum, ai duk matattu ne. To amma waccan sunanta mushe, wannan kuma sunanta gawa. Kuma duk kalma ce, sai dai bambanci. To a janibin manzan Allah sai ka koma ƙa'idar Shehul Islam da yake cewa unazzimu durran lafazi kiɗin yana. Duk kalmar da zaka sakar manzan Allah, da Allah ka ɗan lugugu ta tukuna, wacce babba fa ake so ka ɗauko mai daraja sai ka danganta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai da Aisha ta ce daga mijina sai babana, hatta da kala Umaru, har sai da sai na Umar ya shigo ɗaki na, ma'ana aka shigar da shi. Wato ita sai da Aisha da gurinta ne kamar yadda muka faɗa, sai na Umar ya nemi alfarma. Amma an ce akwai ragowar ɗan wani guri, ana sa ran wala Allah Annabi Isa alayhi salam in ya zo ya yi rayuwa irin tamu, ya zo ɗaya daga cikin al'umman manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, in ya yi wafati irin wafati namu, to za a binne shi a gurin shi Annabi Isa alaihi salam. Wallahu alam. Sai da Aisha take gaya mana wannan ilimi, ta ce da Sayyidina Umar aka kawo shi ciki, fasarar tastatiru fi baita, sai zamana kuma tana ta shiga cikin hijabi, kuma sai ta ci gaba da suturta jikinta, saboda a yanzu akwai ajanabiyinta Sayyidina Umar kenan. Wato tana tabbatar mana cewa a raye suke. Shine karatun kawai da muke so mu kawo. Duk wannan zagaye-zagaye da muke so mu kawo ma karatu daga sai da Aisha, tana tabbatar maka cewa Sayyidina Rasulullahi yusamiruhu shaykhan, wannan shahannai guda biyu suna tattaunawa da shi, wato a raye suke.
Na'am.
Shine li'annahum ahya'un fi quburihim, domin su rayayyu ne a cikin kabarrukansu. Ha, ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga ma Isra'insa da Miraji, ya ce ya wuce Annabi Musa yana sallah a kabari. Ba ga ma haka ba? Annabi Musa alaihi salam Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya wuce shi yana sallah a kabari. Walakinnahum, ya ce su ɗin a haya'u rayayu ne. Ba da ma dufina Umaru fil baiti, bayan an binne Sayyidina Umar a cikin ɗakin Sayyida Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta, da aka binne shi, sarat Aisha la tankashifu shay'an fi baitiha, sai ya zama na Sayyida Aisha ba ta yaye jikinta, ba ta yaye wani abu daga jikinta, tana cikin ɗakin kuwa, khaufan min nazari Umara. Wannan tana taka tsantsan ne saboda kada Sayyidina Umaru ya kalle ta. La ilaha illallah. Yanzu wannan ilimi in ba daga mai rabin ilimin al'umma ba, daga ina za a ji shi? Wannan ilimi sai daga Sayyida Aisha. Ta ce tana ɗarɗar kada Sayyidina Umaru ya kalle ta. Kuma wannan hadisi ne fa wanda Imamu Ahmad ne ya rawaice shi da sanadi daga Sayyida Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta. A cikin wannan ruwaya ta Imamu Ahmad ta ce kuntu adkhulu baiti allazi dufina fihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tace ina shiga da fita cikin ɗaki na inda aka binne manzo Allah wa abi da babana, fa za'u saubi, in aje tufafi na ma, fa aqulu, sai in ce inna ma huwa zawji wa abi. Ah, yau me yasa ko ba zan yi haka ba? Mijina ne fa da babana. Falamma dufina Umaru ma'ahum, yayin da aka binne Sayyidina Umar tare da su, fa wallahi, inji Sayyida Aisha, tace na rantsa da Allah, ma da kaltu illa wa ana mashduda, ban shiga ba wannan ɗakin sai yana ɗaure da tufafina. Ala siyabi, yana ɗaure da tufafina, haya'an min Umara, ina jin kunyar Sayyidina Umar. Yanzu wannan karatu algafa ta mala na hadisin nan na Imamu Ahmad, yanzu idan mutum ya je gurin rawda manzo Allah yana ya Rasulullahi, ayi sai ce shirka shirka, sai ce shirka shirka. Na ga wata gida wani na nuna wani ina cewa kaga can inda aka haifi annabi ne, abin da yasa aka yi laburare a gurin saboda kada mutane su zo su yi shirka. Wai to sai kar mutane su yi shirka. Yanzu ka je gurin kabarin manzo Allah kace annabi yana jin ka yana ganin ka, sai wani ce shirka ne. Gashi ko sai da Aisha abin da ta sai dai ka ce ita ma shirka ce. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. To karatu ne, wani ya gano karatun ya fahimta, amma akwai son zuciya sai ya take. Wani kuma daman jahili ne, an girma ne, an yi gototo ba a san bihin ba. Duk abin da aka gaya masa sai ya lafta kwakwalwarsa. Idan sai da Aisha abin da take gaya mana kenan, abin da take gaya mana kenan. Idan ka ce sai na Rasulullahi ai shi keɓantaccen lamari ne na shi annabi ne, shi manzo ne, to sai na Abubakar fa, sai na Umar fa. Kuma mama mu koma kafiran nan da aka cika rijiyar Kalibu da su, da aka cika rijiyar Kalibu da kafiran Badar, ta nake annabi tsayawa ya akan su, ya ce abin da Allah ya alƙawarta mun gaskiya ne, na game da shi. Shin kuma kun game da abin da Allah ya alƙawarta muku? Sayyidina Umar caye ya Rasulullahi, ya kake magana da waɗanda suke gawawwaki ne? Abin da manzon Allah ya gaya wa Sayyidina Umar ya ce baka fi su ji ba. Ashe kafiri ma yana irin wannan jin misali. To ballantana kuma bayin Allah waliyai ko manzanni ko annabawa. Shi yasa dan mun je kabarruka mun yi ziyara mun yi tawassuli babu komai. Mu kaddara su allolinmu ba ne. Allah shine Allah. Sannan a nan ma in ka sake nutso kuma haka abin yake, tunda annabi yana ɗakin sai da Aisha a yanzu, manzo Allah yana ɗaki, sai na Abubakar yana ciki. Wani sai ya ce kamar misali kaiwa makabarta shine aula, sai wata kadiyya ta sa aka binne mutum a gida, sai wasu zo su cara su ta cara, to annabi a gida aka binne shi kuma a ɗaki. Wani zai ce ai annabi ne manzo ne, zai to annabi ne manzo ne, sai na Abubakar fa, sai na Umar fa. Kaga wani karatu ne a nan, saboda da yawa a cikin shehannanmu wasu in sun yi wafati akwai inda ake ware musu makabarta a gida. An gane yayi dangane da masu cara a addini. An gane wannan? Mu mun san bayin Allah da wasu suna gida a cikin gida abu ne. To saboda haka wannan ba laifi ba ne, amma in an kai makabarta din ita ce mafi aula din, amma dan an binne a cikin gida din ba laifi akai ba, ba laifi ba. Duk da dai malam fiqh za su tattauna, amma dai ga sai na Abubakar nan a gida, ga sai na Umar nan a gida. Saboda wala Allah wani ya ce ai shi manzo Allah an binne shi a gida akwai wata keɓantacciyar magana, to su kuma fa. To wannan kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi sallallahu alaihi wato yana da wannan hadisi na Imamu Ahmad. Sai ya falan ma dufina Umaru ma ahum fa wallahi wallahi na ran da Allah ban shiga ba sai yana daura tufafi. Wannan yana cikin wato Musnad na Imamu Ahmad, Musnad al-Ansar, hadisin 22480 daidai. Wannan hadisi ne na Imamu Ahmad.
Inna Allah kana ala kulli shay'in shahida. Allah Tabaraka wa ta'ala shahidi ne, gashi ga komai, wato shahidu wanda gashi a gabansa aka yi komai. Duk waɗannan kalmomi na Alkur'ani, kamar yadda muka faɗa, sun kori wato aƙidar wasu da suke cewa shi Allah kaɗai kawai a sama yake. Ya ce huwa allazi fi sama'i ilahun wa fil ardi ilah. Shine fa Allah da a sama Allah, a ƙasa Allah, kuma Allah ɗaya. Sai irin wannan nasoshi Alkur'ani ya kasu, sai dai a je a yi ta walan keluwa, a ta jan gefe, ana kifar da waɗanda Allah ya yanka musu kaza wuya. Allah ya kare mu. Alfarman sai na Rasulullah. Wani wurin kaje na ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. Illa huwa rabi'uhum. Allah kenan. Inna Allah. To yanzu kuma za a shiga tun daga farkon suras, ana gaya ma girman manzan Allah sala sala, ana gaya ma girman manzan Allah laba laba, ana gaya ma girman manzan Allah loko loko, mataki bayan mataki ake gaya ma girman manzan Allah. To duk wannan kewaye kewaye da bayani a cikin girman Sayyidina Rasulullah, Allah zai kawo kai ce kaga ni Allah, wato a kadar kenan, na sa kai sallah, kai azumi, kai zakka, kai aikin haji, ka zartar da zumunta, kai dukkanin ayyukan ibada da umarnin Allah. Ya ce amma ni Allah duk bana yin su, duk bana yin su. Abinda nake salatin annabi. Yanzu Allah zai nuna ma salatin nan na annabi shi yake yi. Allah ba shi da aikin wajibi, amma ya ɗora wa kansa yi wa manzan Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama salati. Ra'aitu wa qad madda al-muhaiminu zillahu yusalli ala abdin alal jahr wan najwa, alal jahr wan najwa. Yanzu Allah Tabaraka wa ta'ala zai kirawo halitta ya nuna musu mafi girman lamari, mafi kololuwar ibada shine salati ga sayyidina Rasulullah. Allah ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi. Inna Allah yusalli, Allah yana yin salati. Shi yasa muka ce shiga cikin suratul Ahzab alga wata mala, babu surar da ta kawo yi wa salati ga annabi sai da Allah yake yi sai suratul Ahzab. Ko iya nan suratul Ahzab ta bamban da surori. Allah ya ne wa manzan Allah salati. Inna Allah yusalli. Sai Allah ya ce wa mala'ikatahu yusalluna, mala'iku ma suna yin salati ga annabi. To daga nan fa, ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi salati ga manzan Allah, ku sallama masa sallamawa, ku sallama masa sallamawa, ku sallama wa sayyidina Rasulullahi sallamawa. Allah ya ne wa manzan Allah salati. Allah baya aikin komai na wajibi, amma ya ce ne wa annabi Muhammadu salati. Kaga nan idan kana da wayo, kana da hankali, daman kan sallah an ka daina ka kafirta, azumi in ka ce ba za ka yi ba ka karya ta ka kafirta, duk an wajabta maka, amma ji Allah duk baya yin su. Amma sai ke banta da wani aiki kuma ya ce na jawo ka, kai ma ka shiga ai, kai ma ka yi. Baka da dabara kuwa? In kana dabara sai ya ci salati. Kai gaba ɗaya ma ba annabi Muhammadu ne wa annabi Muhammadu salati. Ha, ta sha ya wallazina amanu. Waye farkon muminin? Ba manzo Allah ba? Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi. Annabi Muhammad ya yi imani, manzo kenan, da abin da Allah ya saka masa. Me ɗabi'ar manzo Allah? Alqur'ani. Kana khuluqu rasulullah sallallahu alaihi wasallam alquran. Ɗabi'un manzo Allah alqur'ani. To Allah ya ce mu'minai su salati. Wai shugaban mu'minai? Awwalul mu'minin rasulullah. Yana wa annabi Muhammad, yana wa annabi Muhammad salati. To ina annabi Muhammad? Annabi Muhammad yana wa annabi Muhammad salati. Shi ma annabi Muhammad yana Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa Allahumma salli ala Muhammadin. In an zo da nassi na sigar tawazu, kamar yadda za mu zo bayani akan salati Ibrahimi. Ala ayyi halin, Allah ya saka jagororin mu da alhairi. Sun nuna mana girma na manzo Allah da salati gare shi da yabo a gare shi, kuma Allah ya dawo da mu a haka.
Amin.
To wannan kenan. Yana Shehul Islam ya ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallam annabi, a nan ana nufin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Salatullahi ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce Allah ya ne wa manzo Allah salati, kaman yaya a fassare?
Shine rafa'u darajatihi, daga darajar manzan Allah, wa izharu fadilatihi, da bayyana falalar annabi, wa tashrifihi, da fifikonsa akan duk halitta. Ya fadal khalqillahi alal idlaqi Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa salatul mala'ikati, to salatin mala'iku fa da suke wa manzan Allah, kaman yaya da suke wa manzan Allah salati? Wato salatin mala'iku da suke yi, izharu darajatihi al-uzama inda Allah, suna daɗa bayyana darajojin nan nasa mai girma a gurin Allah, wa izharu sharafihi, da kuma daga sharafin manzan Allah, bayyana sharafinsa. Wa salatullahi ala ibadihi, Allah ya ne wa bayin Allah salati. Ai akwai aya da za ta samu, huwa allazi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu li yukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa kana bil mu'minina rahima. To in can an ce inna Allaha yusalli ala nabi, nan kuma an ce huwa allazi yusalli alaikum, to Allah ya ne muku salati. Salatin da Allah yake wa halitta irin salatin da Allah yake manzo Allah ne? A'a, a'a, ba haka ba ne. Salatin da Allah yake wa bayi, gufranuhu, gafararsa ce, lahum, da yake musu, wa magfiratuhu, gafararsa, wa rahmatu, da jin kai. Wa salatul mala'ikati ala ibadillah, idan aka ce mala'iku su ne wa mutum salati, ai an karanta wanda ya je masallaci yana jiran sallah, mala'iku su ne masa salati. To kaman yaya suke masa salati? Shine al-istighfaru lahum, yin neman gafara, Allah gafartawa ne. Shine salatin mala'iku ga ainihin sauran halittu. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, sallu alaihi, ku yi salati ga manzan Allah, wa sallimu, ku yi assalamu alaika ya Rasulallah. Wannan shine fassarar taslimi na farko. An gane ko? Taslimi na farko wato assalamu alaika ya Rasulallah, assalamu alaika ya Rasulallah, amincin Allah ya tabbata gare ka ya manzan Allah. Sannan wa sallimu na biyu, sallama wa manzan Allah ido rufe, baka da zaɓi, baka da ganin ya kamata in annabi yayi kaza. Saboda mun baro aya, wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu an takuna lahum al khiyaratu min amrihim ko an yakuna lahum al khiyaratu min amrihim. In annabi yayi abu baka cewa da ba ai kaza ba, ko yanzu ai zamanin ci gaba ne, ci gaba manzan Allah, cikakkiyar wayewa, sallama sayyidina Rasulullahi. Yau sallimu, ku miƙa manzan Allah wuya tasliman, miƙawa. Allahu, shi Allah, Shaykhul Islam ya ci gaba da bayani kenan. Wa mala'ikatu, da mala'iku, yusalluna, suna salati, ala nabi, ga manzan Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Qalu ya rasulullah, sahabbai sun tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce da manzan Allah, ya rasulullah, mun san yanda muke maka sallama, muna cewa assalamu alayka ya rasulullah. Na arifu, mun san sallamar da Allah ya ce mai maka ya rasulullah. Fa kaifa salatu alayka, to wai yaya salati? Mu kam dai akan lamarin salatin nan mun yi, mun yi, mun yi, mu yi salati, salati ya ƙi yiwuwa. Kuma wallahi salati baya yiwuwa. Salati ba, sahabbai sun yi gaskiya, suka ce sun yi, sun yi su samu hikimar da za su yi wa manzan Allah salati, abin da ya ci tira. An buga, an buga a yi wa annabi salati, salati ya ƙi yiwuwa. Kuma har yanzu har duniya ta tashi babu wanda ya sayi wa manzan Allah salati. Haji wani karatu. Babu wanda ya sayi wa manzan Allah salati. Sahabbai abin yayi nauyi saboda ba zai yiwu ba. Wato a nan hata masu cewa ga salatin Ibrahimi na gaskiya ne, amma a sigar tawazu manzan Allah ya faɗi wannan. In ka yi salati Ibrahimi ya yi daidai, amma annabi zallar sunansa ya faɗa. Annabi shine shugaban masu tawazu'un duniya da lahira, sayyidul mutawazi'ina ne. Sikwa a ƙa'idar ɗan adam, idan mai tawazu ne ko sunansa aka faɗa ko yana matsayin malam ko shehi ko Ustaz ko liman, sai ce sai faɗi sunansa zalla. Yanzu mun duba kudubobin Shehu da sai ya ce min akikun Ibrahim. To ya ka ce ba ga
No.
To annabi a sigar tawazu ya faɗi wannan. Abin da ma muke so mu kawo ɗin tukuna, saboda gonar salati aka shiga.
No.
Ko ba za ta ƙaru ba wannan gonar yau, ba za ta ƙaru ba, sai gobe za mu ci gaba.
No.
Amma abin da muke so mu kawo a nan, salati da suka ce sun kasa ko ba zai yiwu ba. Kai ma ba za ka yi salati ba. Annabi sai ya ce abin da za ku yi, ƙulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin. Ku ce Allah kai salati. Wato shi salatin tunda Allah daman ya ce yana yi, to tunda kwangila ya baka kai, to abin da za ka yi ka ce Allah ya yi.
No.
Iyakar ka buga, ka buga, salati ya ƙi yiwuwa, Sai ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Allah ka yi. To da kace Allah yayi, sai yayi kuma kai kuma yi ma 10. Haji wai kwangila aka baka, an baka kwangilar, an sai kwangilar, an sa ma kuɗin account ɗinka. Amma sahabbai ba su iya salati ba, sai annabi ya ce ku ce Allah yayi. Ba mai iya min salati sai Allah. Shi Allah nan dai shi yake salatin. In kai aka ce kai, iyakaci ka ce Allah yayi. Fi'ili du'a'i kenan, ba ma fi'ilil amr ake kiran wannan ba. Farsar Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, Allah ka yi salati. Da Allah ce a hau au ka kasa yi, da nace ka yi baka iya ba kenan. Shi Allah wallahi ban iya ba, ni dai na yi saranda, Allah yi salati. Zai ce to na yi, tunda ka ce in yi wa annabin na daman ina yanzu, in baka ce ba ai ba, ba ai.
Ana yi.
Ya ce kenan falala ce kurin. Ya ce inna Allaha wa mala'ikatu yusalluna, yana yin, sai ka ce yayi, to da ba yayi. To amma tunda ka ce ma a yin, ka kula da sayyidul wujudi, to sai kula da kai, sai ma 10. Allah ne zai ma ɗaya guda ɗaya daga ciki, ba wanda ya san ladansa kuma. Salatin Allah 10 zai maka. In kayi 10 Allah ya ma 100, in kayi 100 Allah ya ma 1000, in kayi 1000 to shikenan za ku shiga aljanna da manzan Allah. A lokaci guda. Wai za hamar ka tafi ko ka tafi min babul janna. Wato girmamawa ce aka yi maka, amma kai ina matsayin annabi. To wannan salati kenan. Shi salati ta ake ayi, Allah ya wa annabi salati. Kaji yanda lamari yake. To a nan sai manzo Allah ya ce ku ce Allahumma salli ala ulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin. Domin assalamu abu ne mai sauƙi yayi. Assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka. Amma salati kam sai Allah. Ku ce Allahumma salli ala Muhammadin. Mu a nan kullum muna sa manzo Allah siyada dan shugaba ne. Ya to sayyidina Hassan ma su sayyidu shubani ne. Sayyidu ne. Annabi Isa sayyidan ne wa hasuran. Shi annabi sallallahu alaihi wasallama shine sayyidu sadati. Da yawa wasu suna ɗari ɗari su ce manzon Allah sayyidu, sun fi son su kira shi gayarsa, kamar yadda ya faɗa nan, tawazu ne, tawazu ne annabi sallallahu alaihi wasallama. Mu dai mun ga a duniya nan a yanzu akwai doktawa ne, akwai farfesawa ne, akwai alarammawa ne, akwai liman ne, duk ai ba haka aka samu saboda aka haife su. An gane ai. Ko ni duna wani lokaci da wani ya bugo min waya daga cikin yan zawiya, inda wata lamba ce, ce wane ne? Sai in ce ni ne. Wane ne? Ce Aminu ne. Sai ya ce wai ni ba Aminu nake a gurin sa. To ni ma ku caki. Kuma waɗanda ma suke kin sa manzo Allah siyada, akwai wani abu da muke zuwa in mun je observation duba malamai, za a ga malami ko da a cikin salatin annabi baya yin salatin, wataƙila malaman sun ce ba sai ya ce sayyidina ba, amma da ya shiga in makarantar addini ce, yaran miƙewa suke, kaifa asbahata ya sayyidi, wai shi sayyidi ne yanzu. Amma in yazo salati sai ce ba sai ya musa manzo Allah siyada ba, baka yi adalci ba. Mun sha buga misali, yanzu da za a samu alaran ma gangaren cikakken masanin alkur'ani marubuci, shikenan sai wani abokin kwaminsa ya zo wannan tsangaya yana neman malam a gidansa, sai ya ce ina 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 alaramma. Wasu kolawa suka ce za su shiga su sallama da alaramma. Shikenan da suka shiga za su kira alaramma, alaramma yana fitowa sai ga abokin karatunsa ne wanda suka karatu a Maiduguri ko a Gaidan ko a wani gari. Saboda haka sai wannan bakon alaramma yake gaya wannan alaramma mai ɗangaya, mai ɗalibai, mai kolawa, yana alarama yana a'a almajiri aini dan kolo ne, yana a'a alarama yau haka Allah ya arziki irin wannan makaranta da gaba, yana a'a dan kolo dai. Bakon alarama yana ga alaramman ku alarama, shi ku alaramman ku yana dan kolo, dan almajiri. Da Allah me yake faɗa? Me ana tawazu ne? Ai tawazu ne. In ya ce shi dan kolo ne ko shi dan almajiri ne, ran da wannan bakon ya tafi washe gari ya tafi, shikenan sai wani kolan na gaske, kolan a cikin kolawan alaramma da ya shigo gidan nan kawai sai ke cewa ina kolo, da Allah ina kolo, ai na ga shi sa kansa ko. Sai wannan dan kolo na gaske yake cewa da matan alaramma ana sallama da kolo, sai ce waye kolo? Ce malam. Ya ce me yasa ba shi ya faɗa ba? A ya faɗa. To wannan dan kolon kwa mai cewa a zai da ku, wallahi sai ya da ku. Saboda kalmar alaramma a jiya ko a shekaran jiya da yake gaya wa ɗan uwansa alaramma, a sigar mai ta zo, a sigar tawazu. Amma daidai ne kolawan wannan alaramman kuma su gaba da cewa da shi ɗan kolo? Daidai ne?
To wannan salati da Sayyidina Rasulullah ya gaya wa sahabbai, ya ce kulu Allahumma salli ala Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sisi ga ce ta tawabu. Amma wani ya zo ya ce "Ai, haka ya faɗa, haka ya faɗa." Amma kana bin yan siyasa kirari, your excellency, honorable, wane ne, duk kana kara musu wannan title din nasu, amma ka kasa fahimtar girman sayyidul wujudi, ka kara masa siyadarsa. Kuma ko ka ki ko ka so, sayyidu ne, sayyidu sadati ne. Sayyid, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Na fata a fahimta. To shine wannan salati na manzon Allah. To yanwa a faɗin salatin yana da yawa ƙwarai da gaske. Rana guda ya kamata a ware masa gobe in Allah ya yarda. Tunda in ma abin ya faɗa da zuwa ranar Alhamis ɗin, ai dama mun rufe tafsirin Suratul An'am tunda mun je ƙarshen darasi. Saboda haka shi wannan tafsirin za mu ƙarasa da shi a cikin ranakun tafsirai daga nan har lokacin da za mu fara tafsirin azumi ranar 27 ga wannan wata. Ran Asabar za a fara wata 27 ga Sha'aban in Allah ya yarda. Amma dai al'ahammu mun zo daidai gurin. In duk Suratul Ahzab tun daga farkonta zuwa ƙarshe tana da fitoma da kima da sharafi da falala ta sai na Rasulullahi. To yanzu aka zo dab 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 da gurin salatin manzan Allah. Allah baya komai sai salatin manzan Allah, sai salatin manzan Allah. Za mu samu hadisin nan na Ubayyu bin Ka'ab yake cewa ya Rasulullahi, ni fa ne ma salati amma zan kasa huɗu, ɗaya naka huɗu, uku nawa ladan. Sai manzan Allah ya ce a yayi daidai, amma da zaka ƙara da yafi. Sai Ubayyu dan Ka'ab ya ce to ya Rasulullahi, zan kasa biyu, in 100 ne, 50 naka 50 nawa. Sai ce abu yayi daidai. A nan babi ne na hidima ba ta da iyaka, babi na hidima ba iyaka. Dan ka zauna ka yi kaza wani ce ai ba ai ba, a'a, sai a duba a gani abin yana cikin shari'ar manzo Allah. Ba ma ka'ida sai ka kwan a kaza na falala ba ko sai ce yayi daidai, amma da za ka kara rabi ce ta Rasulullahi, na kasa salatin da zan ma gida huɗu, uku naka ɗaya nawa. Ma'ana in 100 zai yi 75 din na annabi ne ladan, shi ya ɗau 25. Annabi ya ce abu yayi daidai, amma da za ka ƙara da yayi. Sai Ubai dan Kabe ya ce to na gane gaba ɗaya in ne salati naka ne duk.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce to izan tukufahum hammuka. Za mu samu karatun gobe. A yanzu ne ka zo inda za a isar ma da damuwarka. Fashamlu humumi bil habibi mushattatu. Shine a azkura hajati amaskutu sayyidi alayka salatu llahi wa sabu ajma. Shine fa hikimar da ake wa al'umma su tsaya cikin hidimar salatu manzo Allah. Kai mai kallo na a yanzu, don da ya saurare ni a yanzu, kane wa manzo Allah salati? Kane wa manzo Allah salati ɗaya fa shine darajar ka da za a yi ma guda 10. Ya an kai guda 10? Wannan hadara girmamawa take so. Shi sa Shehul Islam ya face ni na kalli lamarin Allah, Allah da kufa a salatin ga annabi. Domin da manzo Allah ya je Isra'i da Miraji ma sai aka manzo Allah ya tsaya, Allah yana sallah. Ib wa rabbuka yusalli. Ya ana Allah yana sallah. To me ce sallar Allah? Sallar Allah salatin manzo Allah. Wata hikima ta salatin annabi, in ka rubuta as-salatu na sallah da as-salatu na salati duk a rubutun iri ɗaya ne.
Na'am.
Eh, as-salatu. To shi salatin manzon Allah kuwa ta kai ka san la ilaha illallah. Wani rufe dai karatun nan.
Na'am shi.
Annabi da girma yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wato ko da komai munafincin mai munafinci, Allah sai ya timka ya haɗe ya cakuɗa girman annabi a cikin lamarinsa. Sai ya ce to kiran sallah ma za sai an kira mun annabi Muhammadu na karɓa. Sallan ma da kuke kallanta, wadda salatu a rubuce da as-salatu duk iri ɗaya ne rubutun, sai dai fasara. Ya ce to a kiran sallah ma sai kun ji ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadur rasulullah, sai ka ambaci annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Duk noke-noken mutum sai ya ambaci annabi Muhammadu. Hakan an zo ya kama ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai ka ambaci manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ba haka ba wasu da ƙyale abin aka ce sai sun ga dama za su faɗa, wala ba za su faɗa ba, ba za su faɗa ba. Saboda haka a kiran sallah sai aka sa sunan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, a iqama aka sa sunan sayyidina Rasulullah. Kai a cikin sallah ma an ka gama tsaf kafin ka karɓa sai ya ce wallahi sai ka faɗe shi. Annabi Muhammadu nan da ba ka san ka ci gaba da yawa maimaita shi, wallahi sai ka faɗa za mu karɓi sallah. Asha attahiyatullah zakiyatullah tayyibat assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai ka ce ayyuhan nabi, sai ka ce ayyuha ya mai daraja, sai ka ce ayyuhan nabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan Imam Shafi ya ce to duk inda ka ce ayyuhan nabi, wallahi in baka yi annabi salati a maza ba ta ba sallah ba ta karɓu ba. Sai ka yi Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala a cikin tahiyya ba.
Shine malamai masana na mazhabin Malikiya suka ce muna nan ɓangaren kai Imamu Shafi.
Na'am.
Duk wanda ya sallah bai annabi salati ba, ba a so. Shi ko mai hadari tun a farko da yake arifi ne fani, sufi ne.
Na'am.
Ya ce to bari mu gaya muku ma girman annabi. Shi fa annabi in kana sallah an kaji an ce Muhammadu Rasulullah, ya ce sallallahu alaihi wasallam, kana sallah kana sane a sallah azhar, la'asar, magariba, isha, kaji an ce annabi Muhammadu, kace sallallahu alaihi wasallama. Ya ce wa man sami a zikira Muhammadin sallallahu alaihi wasallama huwa fi salati fa salla alaihi fala shay'a alaihi sawa'un kana sahiyan aw amidan aw, ya ce wai duk ɗaya ne da ganganye ko yana sana ko mantawa ya duk ma dai da yanda ya ambaci annabi a sallah ta yi.
Na'am.
To ta waye karɓo ma sallar?
Sallallahu alaihi
Ina wani dibi dibi sallar bisaumi wa hajji lam asik fal wasaiq bi fadl karimin kafin mu buɗe sabon majalisi kuma.
Allah ja kwana.
Bisaumi wa hajji lam asik fal wasaiq bi fadl karimin. In shi salatin manzala a nan wani bawan Allah mala wani bai zaba wani tsamiya, akwai wani masallaci ne irin waɗanda ba a nuna musu yawan yi wa annabi salatu nan da hidima ba.
Na'am.
Da aka zo ta da iqama, ka san mu a nan ƙasar Hausa musamman nan Kano, aka zo na ta da iqama, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa ashhadu anna muhammadur rasulullah, sai ka ji an ce sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya. To kafin a shiga a cikin sallan ma an ka faɗa haka ta yi.
Na'am.
Wasu suka ce kai baba mu ba a haka a nan.
La ilaha illallah.
Ba a salati a nan in an zo zaka ce wallahi baro masallacin ya dawo wannan.
Dole.
Malam wani ne yake gaya mun wannan. Wai an zo ashhadu an la ilaha illa ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai jeji sun yi rice sallallahu alaihi wa sallam. Kace baba ba a haka nan. Ai fasara nan masjidu dirari ne.
Yawwa.
Nan ba nan kan masjidu masallacin yaudara ne, ba a haka ba a haka nan. To mun bar gurin.
Gaskiya ne.
To muna tuna musu a cikin sallah ma annabi ake faɗa. Kuma bari mu gaya ma sallar Ahmadu take rubuta.
Sallallahu alaihi wasallam.
A alif tsaye karatun fatiha alif kake rubutawa, an kai ruku'u ha ƙarami ne hawun kenan, in kai sujjada mun jaye ce, in kai zaman tahiya dal Ahmadu ce. Mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismu Ahmad. Duk inda ka zagaya, duk inda ka zagaya sai ka da girman annabi, ko kana so ko ba ka so, ko kana kuka ko kana dariya, ko kana mumini, daman gurinka ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yayi wallazina amanu isha a salatin ba ce yayi wan nasu ba, ba ce yayi muslimuna ba, dan an san za a zubar da maza, sai an shiga aji na gaba na imani ya ce yayi wallazina amanu. Za mu zo karatu gobe, wannan dandano ne.
Na'am.
Sai gobe za mu haɗu.
Allah ƙara lafiya.
Yawa mu dama to ai inda aka koyar da mu muka zo, kowa ya gana gida ya kashe ahu. To daman iyaka da ba duk zagaye zagayen Shehu Ibrahim ya haɗa ka da nan. To duk zagaye zagayen sa Aminu ba farce ne Shehu Ibrahim ba ma ya kai farcen. Wannan shine a taƙaice. Ga lambar waya nan, ni a nan ma kan ma ka wata tambaya ta an ba neman falala ba a yau dai. To me baka gane ba? A gaya ma annabi ka ce baka gane ba. Kai ta salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alaga ta kai ta salati.
Mun gode.
Allah ya ba mu ikon hidima a cikin salatin manzon Allah. Shita'i wa sayfi dahara zikiru Muhammadin wa man haluhu halu madad dahar ya shama ya ce sanyi na da zafi na ambaton manzon Allah. Ga lambar waya nan 070 36 23 27 21. Kana kallo na a Shura a yanzu ko shafin M Aminu Mai Diwani TV ko dandalai da ake samun waɗannan karatuka. Abinda muka faɗa daidai, kai girman annabi daidai ne, Alƙur'an duk daidai ne. Annabi abu bi aka hana ka gaya masa, kaka cewa annabi Allah, kaka cewa annabi dan Allah, amma duk abin da ka danganta manzo Allah na girma wushe nan, wushe nan. Ka san dan fili da ya je maka sau ɗaya aka ce Alhaji, da ya je ta biyu wai alhajin hayar za a faɗa?
Na'am.
Ya ce kai akwai ai gaba da shi ba za a faɗa ba. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Faranta.